Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, yanzu muke samun wannan rahoto na wasu 'yan ta'adda wanda aka kama su sun tsallako daga Libya, za su shigo Agadas, jamhuriyar Nijar, domin ƙaddamar da ko ci gaba da ƙaddamar da ta'addancin da suka saba. Muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Allah godiya da ya taimake mu, ya taimaka wa waɗannan sojoji suke iya yinsu ganin cewa sun yi nasarar wato daƙile waɗannan 'yan ta'adda da suke samun goyon baya daga ƙasashen Turai. Kuma waɗannan bindigogi da wannan alburusai da waɗannan mugayen makamai ba wani abu za a yi ba illa kashe al'ummar Annabi da kuma target ko kuma shiri da waɗannan Turawa ke da shi na ƙoƙarin ganin mamaye Afirka. Lallai ba hayaniyar ko in ce ba barazanar Najeriya ce kaɗai ba, barazana ce ta Afirka kamar yadda mun sha faɗa, kuma kowace ƙasa ana nan ana ta shigo da irin waɗannan makamai, ana ta shigo da su ana ajiye su domin a tabbatar da cewa an yi wani abu mummuna wanda zai kasance an tarwatsa wannan yanki, domin shi ne kaɗai abin da ya rage musu. Faransa ta ba da sanarwar cewa dukkanin mutanenta su fice daga ƙasar Mali, wanda wannan yana nuna mummunan shiri da za su yi domin su tabbatar da cewa sun watsa wannan ƙasa, sun haifar da duk abin da suke son su haifar mummuna, wanda kuma shiri ne shi ma dai da kowannenmu ya san yadda ake ta ƙoƙarin ganin an halakar da wannan yanki namu na Afirka. Su ma ƙasashe irin su Nijar, Burkina Faso, Chadi, Kamaru, Ghana da sauran ƙasashen Afirka, dama already ita wato Sudan ga halin take ciki, duka abubuwa ne da suke da wato amfani mu gane mu san halin da ake ciki. Libya ta zama cibiya ta ta'addanci, kuma ta nan ne ake ta watso dukkanin 'yan ta'adda, nan ne ake shigo da dukkanin waɗanda ake son a shigo da su, saboda da yawa daga cikin masu jagorantar ƙasar yaran Isra'ila ne, yaran Larabawan Saudiya ne, yara ne na mutanen Dubai, wanda daga nan ake ɗibar manyan makamai a jirage na ruwa da kuma jirage na sama ana shigo da su cikin Sahara. A nan ake watsa su har zuwa ƙasashen da ya kamata su shiga. Kuma hanyoyi ne manya wayanda suke shigo da makaman su kuma ƙara motsa 'yan ta'addan. Dama mun ga sanarwar ISWAP ta bayyana cewa lallai suna shiri na yadda za su tabbatar da cewa sun motsa kuma sun karaɗe Afirka. Gashi nan a ƙasashe 'yan ta'adda da suke manyan gurare a waje irin Somalia, waɗanda suke Syria, waɗanda suke manyan ƙasashe na Larabawa, da ana ba su umarni su shigo, su tsallako Afirka, su shigo irin su Algeria, irin su Libya, daga nan duk ana ta watso su, su shigo don su tabbatar da cewa sun watsa wannan yanki, su lalata wannan yanki namu. 'Yan uwa, ya kamata mu gane haɗarin da muke ciki, kuma mu ci gaba da sanya sojoji na Nijar da sojoji wato na ƙasashenmu cikin addu'a. Allah ya taimake su, ya ƙara riƙo da hannayensu, ya ba su ikon wato daƙile wannan nasara da suke samu. Wannan bindigogi ba lallai ne a Nijar za a yi amfani da su ba, yana iya yiwuwa a Najeriya za a yi amfani da su, yana iya yiwuwa a Chad za a yi amfani da su, yana iya yiwuwa a Benin, a Burkina Faso, a ko'ina ma ba inda ba za su je ba, kuma jinayen al'umma za su tara. Amma dai alhamdulillah, muna ci gaba da yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon ganin irin wannan lokaci da ake ta fito da wayannan 'yan ta'adda a sanan wayanda aka juya musu ƙwaƙwalwa, aka ba su ƙwaya, aka ba su ƙwaya ta zahiri da kuma ƙwaya ta baɗini, wanda duk suke juya tunani hankalin ya zama irin wannan yanayi. An hana mu arzikin da Allah ya ba mu, an bar mu da yunwa wacce ta sa kowace hali mutum ya samu kansa, in ba wanda Allah ya riƙo da imaninsa ba, sai ya kasance ya zaɓi ya yi aiki da 'yan ta'addanci da duk wasu abubuwa da za su zama.
Un véhicule Toundra, une arme FM Belgique, deux armes AK-47, 4040 cartouches de 7,62 x 51, 5376 cartouches de 7,62 x 39, 74 cartouches de 7,62 x 54, trois chargeurs vides de AK-47, trois cartons de cigarettes Royal, neuf téléphones portables, 354 dinars libyens et plusieurs divers effets. Une autre saisie a été opérée par des éléments de la GNN en date du mardi 27 octobre 2025, où des éléments en mission ont intercepté deux trafiquants de drogue au guidon de deux motos, où après les avoir arrêtés, ils les ont trouvés en possession de 63 boules de chanvre indien ainsi que les deux motos que vous voyez devant vous.
La sécurité doit être notre leitmotiv, notre combat de tous les jours. Et ce que vous venez de faire, d'accomplir, est la preuve de votre engagement pour continuer à assurer la sécurité de la population, pour continuer à défendre l'intégrité du territoire national. C'est un combat de longue haleine, c'est sans répit.